بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. ثم الصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Talata 27 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan bakwai miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2022. Gama masallacinmu na Juma'a da ke kan titin na Gwamatse a nan GRA unguwar Rimi, karamar hukumar mulki ta Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria, don ci gaba da wa'azi na musulunci. Muna addu'a Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da iyayenmu da sauran maluma, Allah ya musu rahama. Jagoranmu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da cabinet nashi tun daga ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, Allah kai mana gafara, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Darasinmu na yau shine mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sannan shugabanni su sani cewa za su yi wa Allah ƙarin bayanin yadda suka shugabance mu idan alƙiyama ta tsaye. Babu shakka zunubi ya yawaita a cikin wannan ƙasa, saban Allah ya yi yawa, fito na fito da Allah da zanga-zanga da ake yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya haifar mana da duk musibar da muke ciki. Zaharar fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Subhanahu wata'ala ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr, barna ta bayyana a tudu, barna ta bayyana a kwari, bima kasabatai nas, da abin da hannayen mutane suke aikatawa, li yuziqahum ba'd allazi amilu, dan Allah ya dandana musu sashen abin da suke aikatawa, la'allahum yarji'una, tsammanin za su komo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Sai dai Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah yana kama mutane da abin da suka aikata na ƙarya, na rantsuwa da Allah akan ƙarya, na cin amana, na saba alƙawari, wulaƙanta iyaye, wasa da sallah, lalata zumunta, cutar da makwabta, tauye ma'auni, zinace-zinace, luwaɗi, maɗugo, shaye-shaye, sata, tone kabarruka, tsafi da bid'o'i da mutane suke yi, da satar jama'a da ake yi sai an kai fansa. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah yana kama mutane da abin da suke aikatawa, ma taraka ala zahriha min dabba, da Allah bai bar wata halitta akan wannan ƙasar ba, walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, sai dai dukkan mu Allah yana jinkirta mana ne zuwa ga wani ajali wanda yake ambatacce. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin ya zo, fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Allah kasance dangane da abin da bayi suke aikatawa, Allah yana kallon abin da kowa yake yi. Akwai yar uwata, walau yuwakizullahu an-nasa.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك
Bi zulmihim.
ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Subhanahu wata'ala ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, da Allah yana kama mutane da zaluncin da suke yi, ma taraka alaiha min dabba, Allah bai bar wata halitta akan wannan ƙasar ba, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana jinkirta mana ne zuwa ga wani ajali wanda yake ambatacce. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin ya zo, fala yasakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna, ba za a jinkirta mana sa'a ɗaya ba, sa'annan kuma ba za a rage mana ba. Bayan Allah na ƙwarai, duk sanda suka saba ma Allah subhanahu wata'ala, neman gafarar Allah suke yi. Saboda haka jama'a, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu nemi gafarar Allah akan laifuffukan da muke masa. Babu ranar da rana za ta fito kafin ta faɗi sai an kashe wani, sai an kashe wasu, sai an sace wani, sai an sace wasu. Yau an wayi gari dabbobi sun fi mu yanci. Dabba sai ta kwana a waje lami lafiya, amma mutane yanzu gida-gida ake bi ana sace mutane. Kun ga abin da ya faru da 'yan uwanmu, wanda akwai ɗaya daga cikin 'yan wannan anguwa wanda Allah ya dawo da shi jiya. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa ya ci wannan jarrabawa. Sauran waɗanda suke hannu kuma Allah maɗaukacin sarki ya sama musu mafita. Ku dubi yadda aka raba mutane da iyalansu, aka raba su da gidajensu, aka raba su da mahaifansu, aka raba su da masana'antarsu, aka raba su da garuruwansu, aka mai da su dokar daji, ake dukan mutane kamar ba gwamnati a ƙasar nan, kamar babu gwamnati a ƙasar nan, kamar babu gwamnati a ƙasar nan. Muna cikin wannan jimamin. Jiya haka aka zo nan cikin garin Keke, gida-gida aka dinga bi ana sunkutar jama'a. To ya ku bayin Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah. Tafi Ali Imran, allazina yaquluna rabbana innana amanna.
يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Bayan Allah na kware, allazina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, lalle mu mun yi imani, faghfir lana, Allah ka gafarta mana, waqina azaban nar, Allah ka tserar da mu daga azabar wuta. Masu imani zancen su kenan. Wa ma kana qauluhum illa an qalu rabbana ighfir lana.
كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Bayan nan Wa ma kana qauluhum, zancen su bai kasance ba, illa an qalu, face cewa suke yi, rabbana ighfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da barnar da muke cikin al'amuranmu, wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadikanmu, wansurna alal qaumil kafirina, Allah madaukakin sarki ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Rabbana innana sami'na munadiyan.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Bayan nan Ibadur rahmani, bayan Allah na ƙwarai, cewa suke rabbana, ya Ubangijinmu, innana sami'na munadiyan, lalle mu mun ji wani mai kira, yunadi lil imani, yana kira zuwa ga yin imani, anaminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ya Allah ka kankare mana zunubanmu, wa tawaffana ma al-abrar, ya Allah ka karɓi rayuwarmu tare da al-abrar, mutanen kirki. Wannan neman gafara da muke, wallahi ba mu kadai ba, hatta annabawan Allah waɗanda su Duk yanda aka rintsa, aka ciza, aka hura, sai sun shiga gidan aljanna. Wallahi neman gafarar Allah suke. Annabi Musa daga raba fada yadda ci mutum ɗaya kawai ya faɗi ya mutu. Wallahi sai da ya roki Allah gafara. Ba na aya fawa ka zahu Musa.
فوكزه موسى فقضى عليه.
Me yake cewa?
قال هذا من عمل الشيطان.
Eh, na'am.
إنه عدو مضل مبين.
Me ya ci gaba da cewa?
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Annabi Musa ya zo raba fada, fa wa kazahu Musa, Annabi Musa ya noshi mutum ɗaya, faqada alaihi, Allah ya hukunta mutuwa a kansa. Qala hadha min amali shaytan. Annabi Musa ya ce wannan yana daga cikin ayyukan shaytan. Innahu aduwwun mudillun mubin. Lalle shaytan maki ne kuma mai bayyana da kiyayya. Qala rabbi inni zalamtu nafsi. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, ni na zalunci kaina. Faghfir li, Allah ka gafarta mani. Faghfara lahu, Allah ya gafarta masa. Innahu huwal ghafur rahim, domin Allah mai gafara ne mai jin kai. Annabi Ibrahim, Annabi Sulaiman addu'a ya tashi yana so Allah zai bashi mulki, amma sai da ya roki gafarar Allah. Qala rabbi ghfirli wa hab li mulkan.
رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Annabi Sulaiman yana addu'a ya qala rabbi ghfirli, ya ce ya Allah ka gafarta mini, wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da ba zai kasance ga wani a bayana ba, innaka antal wahhab, Allah kai mai kyauta ne. Mahaifinsa Annabi Dawud sai da ya nemi gafarar Allah. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab.
أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Me ya faru?
إذ دخلوا على داود ففزع منهم. قالوا لا تخف.
Na'am.
خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالقسط.
Fa hukum bainana bil haqqi wa la tushtit.
بيننا بالحق ولا تشطط.
Wahadina.
واهدنا إلى سواء الصراط.
Me ya ƙara tasa?
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني بالخطاب.
Wani hukunci ya yanke?
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
Na'am. Wa dhanna Dawudu.
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Subhanahu wata'ala ya ce wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwara al-mihrab. Shin labarin wasu masu husuma bai zo maka ba lokacin da suka ƙetare katangar gidan Annabi Dawud? Iz dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum. Lokacin da suka shiga wurin Annabi Dawud sai firgita da ganin su. Qalu, sai suka ce la takhaf, kar ka ji tsoro. Khasman bagha ba'duna ala ba'd. Mu masu husuma ne fa, wani ɓangare ya matsa sai ya zalunci ɓangare. Fa hukum bainana bil haqqi wa la tushtitu. Yi hukunci tsakaninmu hukunci na gaskiya, kada kai sarrai. Wahadina ila sawa'is sirat, shiryar da mu zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. An kawo Annabi Dawud da ƙara, ga mai ƙara, ga wanda ake ƙara. Sai Annabi Dawud ya tambayi mai ƙara me ke faruwa, yace inna hadha akhi, wannan dan uwana ne, lahu 99 na'aja, Yana da tumakai guda 99. Walina ajatu wahida, ni kuma ina da tinkiya guda ɗaya. Idan mai 99 zai tafi kiwo, mai ɗaya sai ya saka tashi, sun zama nawa? Sun zama 100. Mai 99 nan saboda san abin duniya, in an tafi kiwo sai ya kidaya tun daga ɗaya har 100, sai hankalin shi ya kwanta, ya manta ma ɗayar ba tashi ba ne. Idan aka dawo daga kiwo, 99 za su gidan babansu, ita ma guda ɗayan za ta gidan babanta. Duk da haka in ya je gida sai ya ƙara ƙidayawa. Da ya gansu guda 99 sai ran shi ya ɓaci. Shi ne ya gagara haƙuri. Mai 99 fa ya ce wa mai ɗaya fa ƙala a kafil niha, ban ɗayan mana in cika su zama 100. Mai 99 ya ce wa mai ɗaya ya bashi ya cika ya zama nawa? Ya zama 100. Wa azzani fil khitab, ya matsa min ma da magana, ƙarshe dai ya ƙwace. Yanzu dan Allah, ko kai da ba alƙali ba aka kawo maka shari'a, ga mai 99 ga mai ɗaya, mai 99 ya ce a bashi cikon ɗaya su haɗa su zama 100, har ya ƙwace, me za ka ce yawo mai guda ɗayan nan? Ba kuma ansa ba. Zalunci. Haka Annabi Dawud ya yanke hukunci. Ƙala, sai Annabi Dawud ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'aji, hakika ya zalunce ka wurin tambayan tinkiyarka cikin tumakansa. Wa inna kathiran min al-khulata, kuma mafi yawa daga al-khulata, wato 'yan groups, kawo naka in kawo nawa, zo da jarin kai zo da nawa. Zaka ji ana wane groups, wane groups, a la yabghi ba ala ba'd, sashen su suna zaluntar sashi. Illa allazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa qalilun mahum, da yan kaɗan daga cikin su. Wa zanna Dawudu, Annabi Dawud ya tabbatar, ai wa aiqana Dawudu annama fatannahu, Allah yayi haka ne dan ya jarrabe shi. Fasaghfara rabbahu, ga Annabi Dawud yana neman gafarar Allah, yana istighfari, wa kharra raki'an wa ana, ya faɗi yana mai ruku'i, yana mai maida al'amarinsa ga Allah. Fa gafarna la
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لحسنى وذكر مآب.
Wa inna lahu indana
وإن له عندنا لذكرى وحسن مآب.
Wa inna lahu indana
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Kaji dan birni a cikin Alqur'ani, fa gafarna lahu zalik, Allah ce sai muka gafarta masa.
Na'am.
Wa inna lahu indana, lalle shi Annabi Dawud a wurin mu la zulfa, yana kusa da mu, wa husnu ma'abu, da kyakkyawan makoma. Yan uwa, Annabi Ibrahim lokacin da aka yi majaujawa da shi za a auna shi cikin wuta, mala'ika Jibril Allah ya aiko ya ce wa Annabi Ibrahim, Ubangijin kana karanta gaisuwa a gare ka, ya ce ka faɗi abin da kake so. Sai ce ba abin da nake buƙata a wurinka, saboda kai ma bawa ne daga cikin bayan Allah mai rahama. Abin da Annabi Ibrahim yake cewa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Amma ga Annabi Ibrahim yana neman gafarar Allah, me yake cewa? Rabbana ghfirli wa liwalidayya
ربنا اغفر لي ولوالدي ولمن وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
walil mu'minina yawma yaqumu Annabi Ibrahim gashi yana addu'a yana rabbana ghfirli, ya Allah ka gafarta mini, wali walidayya, Allah ka gafarta wa iyayena, walil mu'minina yawma yaqumul hisab, Allah ka gafarta wa mu'mini ranar tsayuwar hisabi. Annabi Nuhu shi ma neman gafarar Allah yi, me yake cewa? Rabbi ghfirli wal walidayya
اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
wala tazid zalimina Annabi Nuhu yana addu'a yana rabbi ghfirli, Allah ka gafarta mu, wali walidayya, Allah ka gafarta wa iyayena, wali man dakhala baiti mu'minan, da duk wanda ya shiga wannan gari yana mai imani, walil mu'minina wal mu'minati, da mu'mine maza da mu'mine mata, wala tazidu zalimina illa tabara. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa wannan masifar ta satan mutane, wannan masifar ta kashe-kashen bayan Allah, wallahi neman gafarar Allah shi kadai ne Zai sama mana mafita a cikin wannan ƙasa. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna
ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Innahu, yanda lamarin yake, kana fariqun min ibadi, wasu ɓangare daga cikin bayina, yaquluna, cewa suke, rabbana ighfir lana warhamna, Allah ka gafarta mana, Allah kai mana rahama, wa anta khairul ghafirina, Allah kai ne mafi alkhairin masu gafara. Ku saki kowa, ku kama zul jalali wal ikram. Ana cikin wannan musibar, mutane suka bar nan jihar Kaduna a KSCA, kowa ya gani. A jihar Katsina, a cikin garin Jibiya, aka kashe direba, aka kwashe fasinja sama da 100. A daidai wannan lokacin wai shugaban ƙasa ya bar ƙasar nan, wai ya tafi taya wata ƙasa murnar, ku tuna muni, shekara 170 da samun yanci. In ba dudi minan liƙi innahu dif ba, in ba wanda bai san ciwon kansa ba, bai san yadda haƙƙin shugabanci yake ba. Ana satar mutane a ƙasarka, wai ka tafi wata ƙasa ta ta murnar samun yanci. Wallahi mu koma zuwa ga Allah, wallahi mu koma zuwa ga Allah. Babu wanda zai ɗauke wannan masifar wallahi sai zul jalali wal ikram. Duk wanda ka dogara da shi, ka dogara da ƙato. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku. Kowa ya tattara ina shi ina shi, mu dawo zuwa ga Allah. Wa aslimu la, mu mika wuya zuwa ga Allah, min qabli ayyatiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Tun gabanin azaba ta zo ta same mu, ba mu da wanda zai taimake mu. Kun iya ɗiban sojoji da 'yan sanda mutum 30,000, mutum 40,000, ku tura su wata jiha saboda ku ci zaɓe, amma kun gagara baiwa mutanen ku tsaro. Yau an wayi gari masu aikin titi sun fi mu nutsuwa, sun fi mu samun tsaro. Kaga jan banza jan wofi, kafiri mai fitsari a tsaye, an yabi 'yan sanda da sojoji mota 10. Allah ya tsine wa kwalta albarka. Duk kwaltar da za a yi mana a ci gaba da kashe mu, Allah ya tsine mata albarka wallahi. Wanda bai ci abin ba shi ma Allah ya tsine masa. Ba ku san darajar mutanen ku ba. Wallahi la tus'alunna yawma idhin anin na'im wa la tus'alunna amma kuntum
ولتسألن عما كنتم تعملون.
Wa la tus'alunna, wallahi sai an tambaye ku. Wallahi shugaba Buhari, na rantse ma da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an tambaye ka haƙƙin jinanan 'yan Najeriya ranar tashin alkiyama. Wallahi tallahi gwamnoninmu na arewacin Najeriya, wallahi sai Allah ya tambaye ku jinanan bayan Allah da ake zubarwa. Allah ya kai mu lahira. Sanatocinmu, wallahi sai kun yi wa Allah ƙarin bayani. ‘Yan majalisunmu na tarayya, wallahi sai kun yi wa Allah ƙarin bayani. Wala tus'alunna amma kuntum ta'maluna, wallahi sai an tambaye ku akan abin da kasance kuna aikatawa. Shugaban sojoji, zaka yi wa Allah ƙarin bayani, da na sama da na ƙasa da na ruwa, wallahi duk sai kun yi wa Allah ƙarin bayani. Shugaban 'yan sanda, zaka yi wa Allah bayani daki daki. Director of SS, sai kun yi wa Allah bayani daki daki. Shugaban custom, wallahi sai ka yi wa Allah bayani daki daki. Ta yaya ake shigo da makaman da ake kashe bayan Allah? Annabi Muhammad ya ce la zawali duniya ahwanu inda Allah ala qatl mu'min. A wayi gari gaba ɗaya duniya ta rushe, wallahi shi yafi sauƙi a wurin Allah da zubar da jinin mu'mini mutum ɗaya. A wayi gari babu duniya gaba ɗaya yafi sauƙi a wurin Allah da a kashe mumini guda ɗaya. Ya za ku yi da jinanan bayan Allah da ake zubar? Ina rantsuwar da kuka yi da Alƙur'ani za ku ba mu tsaro? Ina rantsuwar da kuka yi da Alƙur'ani za ku ba matasa aiki? Ina rantsuwar da kuka yi da Alƙur'ani za ku tsare rayukan mutane da addininsu da dukiyarsu da hankalinsu? Duk za ku yi wa Allah ƙarin bayani. Sayyidina Umar ɗan Khattab aikin titi ya ba da, aikin titi, titi.
Ya zo ya duba ya aikin yake tafiya, ya samu an bar wani tafkeken dutse akan hanya. Sai na Umar ya durƙusa, ya rungumi dutsen, ya fashe da kuka. Ake tambaye sai, Amiral Mu'minin, kukan me kake? Yace, ba ku ga dutsen da aka bari akan titi ba? Ba kwa tunanin jakuna sun zo wucewa da daddare sun yi tuntube? Sai wani ɗan kan zage ce, jakin. Sai na Umar ya ce, wallahi law asarat baglatan fil Iraqi da khashitu ay yus'ala yawm al-qiyama. Yace wallahi da jaki zai yi tuntube a Iraq, shi yana Madina, yace ina jin tsoron Allah ya tambaye ni haƙƙin sa ranar tashin alƙiyama. Jaki Sayyidina Umar yake wa kuka. Mu gashi ana kashe mu, ana sace mu, shugaban ƙasar mu ya fita ya tafi wata ƙasa ta yasu murna, ya je ta yasu murna cika shekara 170. Mu ko ohoko to mun komo zuwa ga Allah, mun kai ƙarar ku wurin Allah. Allah ya isa, ba mu yafe ba. Allah ya saka mana, Allah ya bi mana haƙƙinmu. Allah maɗaukakin sarki, duk abin da kuka sa a gaba Allah ya rusa shi, Allah ya rusa shi. Kun ci amanar mu, kun zalunce mu, kun ha'ince mu. Ba haka muka yi da ku ba, ba mu yi haka mu da ku ba, ba mu yi wannan alƙawarin mu da ku ba. To daɗin abin akwai mutuwa, akwai zaman kabari, za kuma a busa ƙaho, za a yi tashin alƙiyama, za a yi hisabi, ‘yan wuta za su tafi wuta, ‘yan aljanna za mu aljanna insha Allah. Allah baya bacci, Allah baya bacci, sai Allah bi mana haƙƙinmu, wallahi sai Allah ya saka mana. A kwashe mutane sama da wata 4 suna daji, suna daji, a daki mutanen nan, aiwa mata fyaɗe, an ɗauki kuɗin fansa za a kai, sojoji sun tara hanya sun ce ba za a tafi ba. Wace irin ƙasa muke ciki? Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka karɓi tubanmu. Allah idan mu muka jangwalo wannan abin, Allah kai mai afuwa ne, Allah ka yafe mana. Idan wasu ne suka jangwalo mana, ya Allah, ya Allah kai mai tausayi ne. Allah muna tawassuli da ƙananan yara, muna tawassuli da dabbobi, muna tawassuli da mahaddata alqur'ani da marubuta sa, muna tawassuli da majinyata waɗanda ba su da lafiya. Allah muna tawassuli da mahaukata da ka dora wa larura. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa, Allah ka mana ƙarshen wannan bala'i. Amma wallahi muna cikin damuwa a Najeriya. Sai dai shugabanni ku sani, za ku yi wa Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsaye. Za ku yi wa Allah bayani, ƙarin bayani. Mu za mu yi addu'a, kuma muna da yaƙini wallahi mala'iku za su taya mu neman gafara a wurin Allah. Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdihi wa yastaghfirun.
Wa yastaghfiruna.
Wa yastaghfiruna liman fil ard.
Wa yastaghfiruna lillazina amanu.
Yastaghfiruna lillazina amanu.
Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma.
Wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina tabu.
Wattaba'u.
Faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim 'adhabal jahim.
Alladhina yahmiluna al'arsha, mala'ikun da ke riƙe da al'arshin Allah, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbiha da gode ma ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, suna imani da shi, wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, ya Ubangiji rahamarka ta yalwaci komai tare da iliminka. Waghfir lillazina amanu, waghfir lillazina tabu, kai gafara ga waɗanda suka tuba, wa taba'u sabilak, suka bi hanyarka, wa qihim azabal jahim, Allah ka tsere da mu daga azabar jahim. Bayan Allah da kware ba kansu ba, hatta iyayensu da waɗanda suka gabace su roƙan musu gafara suke. Walladina ja'u min ba'dihim
yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Bayan nan
wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu.
Na'am.
Rabbana
Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka biyo bayan mutane na ƙwarai, yaquluna, cewa suke, rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman, da yan uwanmu da suka gabace mu da imani, wallazina sabaquna bil iman, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah, kar ka sanya wani kulli ga waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, kai mai lausasawa ne. Ya Allah, kai mai jin kai ne. Ya ku bayan Allah, mutuba. Kowa ya san inda yake daidai, kowa ya san inda yake ba daidai ba. Wannan tubar wallahi da ita ce za mu samu sauƙi a wurin Allah subhanahu wataala. Ƙa'ida ta rahama da tausayi irin na Allah, duk sanda Allah ya ambaci wani laifi a Alƙur'ani, sai Allah madaukakin sarki ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu.
الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم.
Wa ana tawwabu.
وأنا التواب الرحيم.
Duk laifin da muka yi wa Allah, sai ka ji Allah ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka kyautata, wa bayyanu, suka bayyana, fa ulaika atubu alaihim. Waɗannan Allah ke karɓar tuba a gare su. Wa ana tawwabur rahim. Shi kuma Allah madaukakin sarki mai karɓar tuba ne, mai jin kai ne. Allah mai karɓar tuba ne, mai jin kai ne. Zaka ji Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Fa inna Allah Allah ya ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, wa asal min ba'di zalika, bayan abubuwan da suka aikata, wa aslahu, suka kyautata aiki, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai jin kai. Allah ya ba mu labarin munafikai waɗanda suka kware daga munafurci, amma sai da Allah ya buɗe musu ƙofar tuba, ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billahi.
الذين تابوا وأخلصوا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Wa aslahu. Na'am. Sawfa yuti Allahu almu'minina.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah ya ce da munafikai illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka kyautata aiki, wa atasamu billahi, suka yi riko da Allah shi kadai, wa akhlasu dinahum lillah, suka tsarkake addinin Allah babu shirka a ciki, fa ulaika ma'al mu'minina. Allah ce to waɗannan suna tare da mu'minai. Wa sawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran azima, da sanan Allah zai zo mu'mine da lada wanda yake mai girma. Allah ya ƙara gaya mana illal ladzina tabu min qabla an taqdiru alaihim.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
Fa'alamu anna Allaha ghafurur rahim.
فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, min qabla an taqdiru alaihim, gabanin ku kama su. Allah ya ce to fa'alamu, ku sani, anna Allaha ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai jin kai. Wallazina amilu sayyi'ati thumma tabu.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وأصلحوا وآمنوا فإن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wa amanu. Inna rabbaka min ba'daha Wallazina amilu sayyi'ati, waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, thumma tabu, sa'annan suka tuba, min ba'daha, bayan aikata miyagun ayyukansu, inna rabbaka min ba'daha lagafurur rahim. Lalle Ubangiji bayan abin da suka aikata mai gafara ne, mai jin kai ne. Shi yasa Allah ya ce fa in tabu wa aqamus salata.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم.
Allah ya ce fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamus sala, suka tsayar da sallah, wa atu zakata, suka bayar da zakka, fa khallu sabilahum. Allah ya ce ku sake musu hanyar su. Fa in tabu wa aqamus sala.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة فإخوانكم في الدين.
Wa nufassilu layati liqaumin.
ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Zaka ji Allah yana cewa fa in tabu, idan suka tuba, wa qamus salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka bayar da zakka, fa ikhwanukum fid dini, sun zama yan uwanku a cikin addini. Wa nufassilu layati liqaumin ya'lamuna, sannan muna rarrabe ayoyin mu ga mutanen da suke masu sani. Summa inna rabbaka lil ladina amilu sayyiati su'a.
ثم إن ربك للذين عملوا السيئات ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا ثم تابوا من بعد ذلك فإن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Su'a bi jahala. Summa tabu min ba'di zalika. Mu da yake ‘yan gata ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, Allah ya ce summa inna rabbaka, sa'annan Ubangijinka, lillazina amilu su'a, ga waɗanda suka aikata miyagun ayyuka, bi jahalatin, da jahilci, summa tabu min ba'da zalika wa aslahu, sa'annan suka tuba bayan sun aikata miyagun ayyuka suka kyautata, wa inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Lalle Ubangiji bayan abin da suka aikata mai gafara ne, mai jin kai. Illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن ربك غفور رحيم.
Illal ladina tabu min ba'di zalik, sai dai waɗanda suka tuba bayan abin da suka aikata, wa aslahu, suka aikata, wato suka kyautata aiki, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki mai gafara ne, kuma Allah madaukakin sarki mai jin kai ne. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا.
Masu imani na gaskiya, innamal mu'minuna, sune mu'minan da, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi, suke imani da Allah, wa rasulihi, suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma lam yartabu, sa'annan ba sa kokonto. Mai imani na gaskiya baya kokonto. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ingantacciya. Mu yi tuba, tuba ingantacciya, Allah zai gafarta mana, Allah zai karɓi tubar mu. Duk duniya banda al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu al'ummar da Allah yake mai da zunubinta in ta tuba ya koma lada sai wannan al'ummar. Allah madaukakin sarki yake gaya mana, yake cewa
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Gyara ayar, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha.
من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Wa kana Allah
وكان الله غفورا رحيما.
Wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila amalan saliha, ya aikata ayyuka na ƙwarai, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan sune Allah yake musanya munanan ayyukan su su koma kyawawa. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah kasance mai gafara ne, mai jin kai. Wa man taba, duk wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila amalan saliha, ya aikata ayyuka na ƙwarai, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila saliha, wanda duk ya tuba ya aikata aiki na ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Tubarsa a wurin Allah ita ce abakar ba. Allah ka karɓi tubar mu. Daga ƙarshe muna kira ga gwamnatin Najeriya da gwamnatocinmu na arewacin Najeriya, sako ne zuwa gare ku. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, yaddar Allah ta tabbata a gare su, kale yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi ibadan, Allah yana da wasu bayi, laisu bi anbiya wala shuhada, su ba annabawa ba ne kuma su ba shahidai ba ne. Yughbituhum shuhada wal anbiya yawm al qiyamati. Annabawa da shahidai suna son su zama kamar su, liqurbihim min Allah ta'ala, saboda kusancin su ga Allah madaukakin sarki, wa majlisihim minhu. Fajassa arabiyyun ala rukubatayhi, sai ga wani balaraban kauye yana jan gwiwoyinsa zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, sifhum lana, ya ma'aikin Allah, sun fata mana waɗannan mutane. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qaumun min afna'in nas, mutane ne daga nau'ukan mutane mu normal, ila ma akwai ɗaya daga cikin su a cikin masallacin nan, Allah ya sa ni ne, ba fa kowa ba ne su. Karka ɗauka wai 'ya'yan manya ne ko 'ya'yan sarakuna ne ko 'ya'yan malamai. A Mr. Nobody who came from nowhere, kana ganin su zero behind the decimal point, ba a bakin komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da annabawa da shahidai sun so su zama kamar su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qaumun min afna'in nas, su ba kowa ba ne a cikin mutane. Min nuzail qaba'il, an ciro su ne daga wasu yanki na kabilu. Ballantana ka ce ai da Hausawa Annabi yake magana, ai da ma ku Hausawa ne, walidin wa ma walada. Ko ka ce da Nufawa Allah yake magana, ko Yarbawa ko Inyamurai. A an ciro su ne daga cikin kabilu na mutane. Saddaqu fillahi, sun yi gaskiya, sun gaskata Allah subhanahu wataala, duk abin da suke yi dan Allah suke yin shi. Watahabu fihi, kuma sun yi soyayyar su dan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaɗu Allahu azza wa jalla lahum yawmal qiyamati manabiran min nurin, Allah zai dora su akan wasu minbari na haske. Yakhafu an-nas.
Malami, irin wannan abu ke faruwa, security ba su da laifi a cikin wannan lamarin?
Yakhafu an-nas wala yakhafun, mutane na jin tsoro, amma su a wannan rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu wani tsoro a tare da su. Hum awliya'ullahi azza wa jalla, su ne waliyan Allah, masoya Allah mai girma da ɗaukaka, wanda Allah madaukakin sarki ce innal ladina
إن الذين آمنوا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
qalu rabbuna Allah. Na'am. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Bayan nan Subhanahu wata'ala ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wadanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, sa'an nan suka tsayu, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku na saukan musu ranar mutuwarsu. Me suke ce musu? Allah ta khafu wala tahzanu, kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, suna musu bishara da aljannar da ake musu alƙawarin ta na gidan duniya. Me suke ce musu? Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibinta al'amuran ku nan gidan duniya, wa bil akhirah, kuma mu ne majibinta al'amuran ku a lahira, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku yake so Allah ya ce an baku, wa lakum fiha ma tad'una, sannan duk abin da kuka roƙa, duk abin da kuka nema an muku. Ya Allah, muna roƙonka, duk mutumin da ke da hannu wurin satan mutane a Najeriya, Allah ka sa a sace shi. Ya Allah, duk wanda yake da yanda zai yi a kawo ƙarshen wannan tashin hankali a Najeriya bai yi ba, Allah ka jefa shi cikin wannan masifa. Ya Allah, duk wanda yake da hannu a yanda ake satar mutanen nan, Allah ka ɗora masa bala'in da ba zai ɗauka ba. Ya Allah, duk waɗanda ake haɗa baki da su, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ya Allah kai ka san su. Ya Allah, ka ɗauki fitinar da ba ta da magani, Allah ka ɗora musu.
Kudin da suke samu ta wannan hanya, Allah ka tura gobara ta cinye shi. Ya Allah, ka hada su rigima da junansu. Ubangiji, ka sa su kashe kawunansu. Allah, ka hana musu jin daɗin rayuwa. Allah, ka sa matansu da 'ya'yansu su sa musu guba abinci su ci su mutu. Idan suna da tsawon rana, ai wato tsawon kwanaki, ya Allah, ka hada su da hatsarin mota. Idan a sama suke tafiya, Allah, ka hada su da hatsarin jirgin sama. Allah, ka hana musu jin daɗin rayuwa duniya da lahira. Ya Allah, ka sa kada a yi zaɓe da su. Ya Allah, ka sa kafin zaɓe su mutu. Duk abin da suka nema, Allah, ka haramta musu. Allah, ka hana musu jin daɗin rayuwa. Wanda ya kuntata mana, Allah, ka kuntata masa. Wanda ya matsa mana, Allah, ka matsa masa. Wanda ya takura mana, Allah, ka takura masa. Waɗannan mutane da suke ta'addanci a cikin daji, ya Allah, idan masu shiryuwa ne, Allah, ka shiryar da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah, ka yi mana maganin su. Sun ce za su tarwatsa ƙasar nan, Allah, kai ke tattara ƙasa. Ubangiji, faɗar su daban, hukuncin ka daban. Allah, mun dawo gare ka, Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, kawo mana ƙarshen wannan tashin tashina. Duk wanda zai zame mana alkhairi a zaɓen 2023, tun daga kan shugaban ƙasa har kansila, Allah, ka bashi. Duk wanda zai zame mana damuwa, Allah, ba maganan shiriya muke roƙa ba, Allah ya sa a wayi gari a samu ya mutu. Allah ya sa a wayi gari a samu ya mutu. Allah, ka sa a wayi gari a samu ya mutu. Wanda bai ce amin ba, shi ma Allah ya sa kafin zaɓe ya mutu. Allah ya sa ya asara katin zaɓensa. Bi rahmatika ya azizi ya ghaffaru ya hayy ya qayyum ya man lahul malakut wal jabarut ya man huwa hayy la yamut ya man idha arada shay'an ay yaqulu kun fayakun ya man khalaqa al jannata wan nara ya man khalaqa an nujuma wal ashjara ya man khalaqa asharat al arda wat tayra ya man khalaqa ash-shamsa wal qamara ya man yujiru wa la yujaru alayhi ya man huwa fa'alun lima yuridu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yan uwanmu da aka sace suna daji, Allah ka sama musu mafita. Mutanen da aka kwashe na Katsina, Allah ka sama musu mafita. Waɗanda aka kwashe jiya, Allah ya sama musu mafita. Mu kuma Allah ya sa kar a kwashe mu. Allah ka sa kar a sace mu. Allah ka sa kar mu gansu. Allah ka sa kar su gan mu. Ya Allah, ka kawo saɓani da sammatsi tsakanin mu da waɗannan mutane, waɗannan azzaluman shugabanni da ka ɗora mana su. Ubangiji Allah, kawo mana ƙarshen su. Wa'adin da ya rage mana tsakanin mu da su, Allah ka raba mu da waɗannan azzalumai lafiya. Ya Allah, kai ke an san haƙƙin bayi a wurin bayi da suka zalunci bayi. Allah, mun kawo kuka gare ka. Allah, ka an san mana haƙƙin mu. Allah, ka an san mana haƙƙin mu. Allah, ka an san mana haƙƙin mu. Duk wani soja da ake hada baki da shi, Allah ya sa a wayi gari a samu ya mutu. Duk ɗan sandan da ake hada baki da shi, Allah ya sa a wayi gari a samu ya mutu. Ya Allah, SS da ake hada baki da su, Allah, ka sa a wayi gari a samu sun mutu. Yan banga da ake hada baki da su, Allah, ka sa a wayi gari a samu sun mutu. Informers, Allah, ka tona asirinsu. Allah, ka wulaƙanta su. Allah, ka tagayyara su. Allah, ka hana musu jin daɗin rayuwa. Ya Allah, kai ke da zaman lafiya, kai ke kawo zaman lafiya. Allah, ka kawo mana. Allah, ka kawo mana zaman lafiya. Allah, ka tausaya mana. Allah, ka tausaya mana. Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.